Al'ummar ƙauye na Marai da ke yankin ƙaramar hukumar Kaita sun yi kiran da a samar masu da ababen more rayuwa. A lokacin zantawarsu da wakilan Mobile Media Crew, masu magana da yawun al'ummar sun bayyana yankin nasu na fama da matsalar ruwan sha, rashin hasken wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa. Sun ƙara da cewa suna fuskantar matsaloli wajen samun ruwan sha a kowace rana domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
Ruwan sha ma ya gagare mu, sai mun je Shinkafi mu ɗauko. Haƙo sauri na sha zuwa ɗaukowa da baro in je in turo ruwa an kawo. Tun lokacin mulkin Abacha aka yi mu ganjigo tuƙa-tuƙa, har yanzu shi ne ya lalace mu gyara, ya lalace mu gyara, mu nemi gudunmuwa ya gyara, har ma yanzu nan ya kai wata 3 bai gyara. Dole wani ma bisa ka yake ta ya ƙasa ya je ɗauko ruwa.
Saboda kaga yanzu ko matsalar ruwa ma nan ya dame ni, kuma ba da yadda zan in same shi.
Sun yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su samar masu da ababen ci gaban yankin domin shan romon dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.